Barka da wannan lokaci, barka da war haka. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Zabe, ana zabe daga ƙasar Ghana, wato na shugaban kasa. Kasar mu Ghana an zabe between John Dramani Mahama koko a zaɓe Alhaji Mahamudu Bawumia. Wa'anga mutane guda biyu, cikinsu ɗaya zai yi tarihi. In Alhaji Mahamudu Bawumia ya yi nasara, zai kasance farkon musulmi da zai shugabanci ƙasar Ghana, farko in history. Sannan kuma in John Dramani Mahama in yi nasara, zai kasance farkon tsohon shugaban ƙasar da aka kada shi ya sake dawowa mulki. Wa'anga guda biyu history kenan. Kamar yadda dai cikin ƙasar mu America aka yi zaɓe watan da ya wuce, November, inda Kamala Harris inda ta ci ne za ta kasance farkon mace da ta jagoranci ƙasar America. Sannan kuma shi Donald Trump da ya win shi kuma ya zama farkon tsohon shugaban kasa wanda aka beating shi komo, amma ba shi ne da in all the history ba, ma recent history shi ne farko. Ghana zai play out. Sannan kuma President Bola Ahmed Tinubu, abin da ya mai da shi shugaban ƙasar Nigeria zai ya play out daga Ghana. Wannan scenario nan zai ya play out. Na yi magana kadan kan shi kafin mu gama wannan tattaunawar mu on Cable FM game da zaɓe da ƙasar Ghana. Wato zaɓen da ya yi zafi, ya yi zafi, domin akwai wani alhaji da aka kama shi, gaskiya wai shi aide ne na shugaban wato Hajj board. Wannan alhajin nan an kama shi, ana kiran shi Mumuni Rufai, personal aide ne na secretary, executive secretary of the wato Hajj board. Wai daga wani wuri cikin arewacin Ghana ya je, daga Bolgatanga ya je ya jefa kuri'a, ya sa wani babban agwada, wannan babban kaya da wasu ke kiran shi fatakari, babban riga dai da mutane arewacin Najeriya aka saba sawa, wanda kake sa ka ɓoye hannunka ciki haka. Wai da ya zo ya duba, aka gan kamar sunan shi na kai, aka ce ya je ya jefa kuriyan. To wurin jefa kuriyan nan akwai ejentocin NDC, akwai ejentocin NPP. Wai sai suka gan alhajin nan tumbin shi yayi wani kato, ba su gane ba me kuma ya sa tumbin alhaji kumbura hakan ga. Da zai jefa kuriyun, sai suka ga alama wasu takardu an ɓoye ƙarƙashin agwadan. To shi suka demand kaman yan sanda a tare shi, a searching shi. Da yan sanda kuma suka tare shi wannan Alhaji Mummuni, aka searching shi, shi aka gan takardun jefa kuri'un nan guda guda 100 shi ya riƙa zai zo zuba ciki. To wannan darin kuma da aka yi bincike, wai takardun sun nuna kamar da zai zo jefa ma Alhaji Mahamudu Bawumia ne. To an kama shi wannan Alhaji Mummuni, yana hannun yan sanda. To akwai irin wanga ababen gana faruwa. Akwai wani bangarori kuma da yan NPP su kuma suke cewa kamar suna kama mutane NDC da su kuma suke ƙoƙarin yin haka. To irin wannan abin ga bai dace ba, shi ke sa kare zaɓe shi kawo cece kuce, kawo cece kuce. Kuma Africa ba mu so wannan, muna so a yi zaɓe mai kyau wanda an kare mutane za su accept outcome nan. Ya so garin Ghana, ƙasar Ghana ta zauna lafiya, West Africa ta zauna lafiya, Africa ta zauna lafiya. Shi ne abin da muke fata. Amma da wuya Africa kare election ba jere wanga ababen gana faruwa. Da na yi magana na ce tsakanin mutane guda biyun ga sun make history. Sannan kuma na ce akwai wani scenario da Bola Ahmed Tinubu ya mai da shi shugaban ƙasar Nigeria. Daga Ghana kuma akwai wannan scenario da zai bari cikin wanga mutane guda biyu ya zama shugaban kasa. Example shine mai cikin wato NPP, wato ƙungiyar siyasa na Alhaji Mahamudu Bawumia, akwai wani mutumin da kiran shi Alan Kyerematen. Shi wannan Alan ga da yana cikin jam'iyyar NPP, shi ya fita. Da ya fita kuma.
Shi kafa nashi jam'iyyar, ya zo independent candidate, ya zo independent candidate zai run. To ga na Nigeria kuma mun tuna kuma da kuma shi da Bawumia kuma suna tafiya tare da same ƙungiya. In mun tuna daga Nigeria kuma, favorite nan lokacin nan shine wato Alhaji Atiku Abubakar. In this case, favorite nan ne John Dramani Mahama. Amma scenario nan Alhaji Atiku Abubakar yana da chance, amma tun kafin a jiya wannan zaɓen nan kan Cable FM na yi magana na ce in dai wato shi wato Alhaji Mahmudu Alhaji Atiku Abubakar in bai play cardin shi da kyau ba, to Bola Tinubu ya fito from underdog ya zama president nan. Yanda abin ya kasance kuma kenan. Shi aka waye gari mai faru? Peter Obi da ya fita bayan cikin kungiyan su Atiku, shi je independent. Da ya zo independent ya score enough vote wanda yake ya damage Atiku Abubakar. Daga nan wanda ke kasa, wanda ake gan kaman economy bai da kyau Nigeria, ake gan kaman to shi wannan abin ya affect wato Alhaji Bola Ahmed Tinubu, ana ga ya affect shi, amma shi ya fito because of wannan scenario da ya zama shugaban kasa. Haka kuma daga Ghana, in abin ya play out haka nan ya affect Alhaji Mahamudu Bawumia, domin shi Alan Kyerematen yana da support cikin kungiyan shi NPP na Alhaji Mahamudu Bawumia, wurin ya fi ƙarfi. In ya score wani big big chunk of vote, ya fito cikin wannan base nan, kaɗan zai fito base John Dramani Mahama. Irin wannan abin ya play out na yanga wani scenario da yake inda abin ma an ce an je second round, ko shi Alhaji Mahamudu Bawumia ya score wani surprise victory, then bai kamata irin wannan scenario play inda Alan Kyerematen dai score wato big chunk of the vote ko enough ya deny shi wannan presidency ba. In ya score enough, then Mahamudu Bawumia an beating shi kuma, an beating shi kuma da sauƙi za gama da shi. An beat Alhaji Mahamudu Bawumia in haka ya play out, domin da wuya ya making shi up elsewhere, amma ya yi kuma making shi up. Shi ne mai akwai wani base da yake in suka yi ƙoƙari a wato suka fito for Alhaji Mahamudu Bawumia da irin fahimtar da suke da shi, to wannan ya yi making shi up. Amma in dai ka lose support to Alan Kyerematen, shi ka zo ka make up with wannan base nan, still ka lose election nan Bawumia. Sai mu doke shi kaman ya lose kaman 10% wato support from NPP nan to Alan Kyerematen, sai ya zo kuma ya make 10% gain tsakanin musulmai da mutanen zango. Example, domin akwai wanda yake sun determine kaman sun vote mishi for wannan purpose, musulmi ne kuma mutumin suna considering shi one of their own. Inda suka je da irin wannan mindset, shi mu doke shi worst case scenario, supporting John Dramani Mahama ya je down 10% cikin zangonnin nan, to mu doki 10% nan mu ba shi wato Alhaji Mahamudu Bawumia, nan ya make wannan 10% nan back abin da ya lose daga can nan. Amma wannan nan at most ya push into runoff. In aka zo kuma da runoff nan kuma, shin mutane Alan Kyerematen, would they come back to him? Would they come back to him? Inda suka come back to Alhaji Mahamudu Bawumia, ya solidify wannan base nan, shi ya maintain wannan 10% cikin kwano na John Dramani Mahama, Alhaji Mahamudu Bawumia ya yi surprise mutanen Ghana da shi John Dramani Mahama da kanshi. Isa wannan election ga bai gama ba, ba kari ba, wani abu ya yi play out easily. In ka ajiye data nan duka, in ka duba data nan, ka ga yadda abin ga zai play out yadda na yi maganan ga. Again, na breaking shi down: 10% loss, 10% gain. In dai suka survive into second round, wannan lokacin na John Dramani Mahama ya yi win first round nan, ya kuma lose second round nan, kuma Bawumia ya zama the next president. In muka ce da wannan lissafin nan, domin popular vote no, you get 50% plus one, you elected president. With wannan scenario na easily Mahamudu Bawumia a electing shi president. Amma in haka ya faru, ya faru in the second round.
Ba first round ba, second round. John Dramani Mahama, best chance shi ya win election ga first round. First round. Domin ya win shi first round, abin ya play out yanda bai affecting shi. Amma inda aka je second round, shi Alhaji Mahmud Bawumia ya komo da wannan percentile, in 10% ne, in 5% loss and gain ne from wurin Alan Kyerematen, shi ya je ya scoop up 10% gain cikin mutanen da suka ce da sun vote ma NDC, yanzu za su vote ma Mahamudu Bawumia. Suna consider shi dan wansu musulmi, suna kuma one of their own. In suka je da wannan mentality na, again Mahamudu Bawumia ya yi win election na second round. Shi sa yau December, wato kwana na 7 na Ghana, inda za a yi wani abun da zai help Mahama, yau ya kamata ya yi shi based on abin da wato Ubangiji ya fahimtar da mu. Amma in dai aka waye gari shi aka kai ranar, wai kamar ranar Talata ne za a fito da final results nan. To in kafin wannan lokacin aka fito aka ce akwai second round, wurin nan kana ɓangaren John Dramani Mahama, ya kamata ka damu. Domin ka consider wanga economic challenges da Ghana ke face, da yanda aka making shi top of the issue. Shi aka ce an je election, John Dramani Mahama bai samu 50 plus 1 in nan ba. Babban matsala ne for him in round 2. Wannan shine kaɗan da zan fada. Mun dawo kuma mu zo mu yi magana ga wasu kuma suna show supportin su. Bauyan Allah, sister wato Sadiya Agbere Larry ta ce wai NPP out, NDC in. Wai NPP su tattara kayansu, NDC na shigowa. Ta kuma nata support ra'ayi kenan, abin da take son ya faru kenan. Ta kuma kara Dr. Mahamudu Bawumia out, John Dramani Mahama in. Ita dai ba ta da wani shakka inda supportin ta yake kenan. Inda yake kenan. Shi ta definitely ba ta cikin waɗanda suke consider su vote ma Mahamudu Bawumia domin ya zama musulmi. Ba ta ciki wanda suke da irin wannan fahimta. Maybe tana da wani criteria daban da take aunawa. Kuma criteria nan kuma waɗanda ba su da wannan, ba su consider bin, sun ce suna neman mutum da zai yi adalci, ya yi adalci wa mutanen kasa, mutanen West Africa, mutanen Africa, da duk inda yake ya kamata ya preserve hakkin wani ya preserve. Wai shi suke consider. In yana cikin Ghana ne, yana play role as a president of Ghana, ya deliver ma mutanen Ghana. Yana play role as a leader in ECOWAS, West Africa, ya deliver. In yana play role cikin Africa kuma for people of Africa, ya deliver. Ba su so wai batun wai wani wato haka haka, suna son dai a make shi based on wato abin da za ka yi ka taimake mutanen kasa, ba batun addini ba ne. Wannan nan ba su consider. Amma yanda wasu ba su consider, wasu kuma na consider. To wannan element da inda adadinsu ya kai 10%, akwai matsala ma John Dramani Mahama. Amma matsalan bai kamun shi sai second round. Inda ya making shi first round, then wurin wato Alan Kyerematen, wannan mutumin independent na bai kamata yi tasiri ba, domin ya yi tasiri first round nan ya dame wato Alhaji Mahamudu Bawumia. Amma inda tasiri nan kuma ya change dynamics da Bawumia making shi from voting Mahama na musulmai da kuma zango, then an je second round. Second round ɗin nan kuma ina faɗi on Cable FM, in an je second round, Mahamudu Bawumia shine favorite, abin ya switch around. Isa in an gama zaɓen first round, da John Dramani Mahama shine favorite. Amma second round, wa wasu da yake suna doubt Alhaji Mahamudu Bawumia.
Suna doubt ko ya yi ƙoƙari ko ya kai ma inda yake so kai. In aka je second round, akwai wasu saboda wannan ma ba su jefa mishi kuriya, suna doubt. In da doubt ya fita, ya encourage wasu su komo da suka yi tunani kan ba su jefa kuriyunsu da sun dawo yanzu. Sun gan kama abin na it's real. Wannan kuma momentum ya shift towards him. Duk lokacin da underdog ya je second round, yana change a lot of minds. Bi ma'ana sauran aiki kadan ya win kenan. In ya je second round duka, shi kai wanda yake kai ne favorite. Ba ka manage ka score first round nan ba. Second round na an surprising ka. An surprising ka. Yasa wannan election ga ba gama ba, wani abu ne da yake Mahamudu Bawumia yana da chance, amma first round Mahama ne favorite. Amma in ya happen, example, in ya happen kaman Alan Kyerematen, kare-karen da yi nan duka bai zo ya doki wani vote from, wato bai zo ya doki wani vote from Alhaji Mahamudu Bawumia ba. In bai samu wani vote from him ba, number one step kenan. Sai kuma Alhaji Mahamudu Bawumia, wannan mutanen nan 10 plus percent nan suka fita zango da tsakanin musulmai suka zo suka jefa mishi. To shi kuma ya yi ci wannan first round ga. In dai Alan ya tuntube, shi Mahamudu Bawumia ya solidify base shi, ya kuma doki about 10% wannan mutanen nan, base da yake an san su sun saba jefa ma NDC. To wannan ya yi gama da John Dramani Mahama, ya yi gama da shi. Shi John Dramani Mahama kuma matsayin shi as a veteran politician ya san wannan scenario ya yi play out. Ina da imani war hakan ga duka yana gaya ma mutane shi su make sure kaman haka kada faru, a tura mutane su jefa mishi. Shi kuma Alhaji Mahamudu Bawumia kuma ya push haka ya faru, ya push zangonnan nan, unguwannin musulman nan, ya push wurin kuma wasu kaman 10 plus percent da ya jawo su, ya jawo su. Akwai magana, akwai magana. Fuad Umar, Kibla FM, na ce muku salam.